أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Assalamu alaikum, 'yan uwana musulmi. Da wannan harshe wanda kowa da kowa yana jin shi a arewa, kuma da yawan masu wannan harshe musulmai ne, to ina so in ƙara baku hujja akan kurakuranku. Na ɗaya dai, kuna tahawun, girman kai da izgilanci. Na biyu, ba mu san abin da ke cikin zuciyarku ba, amma kuna cewa kun yi imani da Allah da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama da annabawa, manzanni da littattafansa. La nufarriqu bayna ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. To, 'yan uwana musulmi, kamar da nake cewa, ai wani ba ina fa shaida na gani ne akan kuma ilimi. Ku gyara ibadarku, ku gyara biyayya ku ga Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. A wannan karo na uku, ba shakka akwai hujjoji guda uku akan tarihi wanda suka gwada cewa ba a sallar Juma'a kamar yadda kuke yi. Na ɗaya dai, farkon sallar Juma'a ta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan, za mu ce ranuna, fadamar Ranuna ta ce farkon sallar Juma'a da mutum 101, ba kowa in banda Sayyidina Abubakar. Ba kowa in banda Sayyidina Abubakar. Amma yanzu ina tsammani akwai Bani Isra'ila kamar guda uku wanda suke zaune a wannan wuri. Na tsammani Ka'ab ina cikinsu. Na biyu, ranar Arfa, ran Juma'a aka yi ta. Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya bambanta shahid wa mashahud. Don saboda sahabbai sun ba da ma'ana, shahid ita ce ranar Juma'a, mashahud ranar Arfa. Ko kuma suka ce shahid ranar Arfa, mashahud ranar Juma'a. Duk da abin da ka ɗauka dai, Manzon Allah ya bambanta cewa kowane mazauni na da nashi daraja, kuma ba ka ɗauka wannan mazauni ka haɗa da wancan mazauni. Ran nan ƙasar ya yi, ya yi sallar azahar, bai yi sallar Juma'a ba. Wace sallah ce ya fi cancanta yi a kan shahid da mashahud? To, sai ku ɗauki wadda kuke so. Ranar Arfa ita ce babban rana. To, ba ta yi a haɗa shahid da mashahud lokaci guda. Kun gane ko? Akal ba ilimi ne ba yanzu. Shekarar musulunci nawa a Najeriya? Ba ku taɓa jin wannan wa'azi ba. Da saboda haka abin nan ba ilimi ne ba. Ke jagora ka shiga aljanna hankali ne. A lokacin da ka ji hankali sai ka tuba ka dawo gaskiya. Idan kuma ka ce kai sai ka yi karatu, to ga littafin, ka je ka ɗauki littafin Imam Ahmed ka karanta.
A wannan hadisi na 20,517, wani babban sahabi ana kiran shi A'id ibn Amr, babban sahabi ne, jalil ne. Ya ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Akwai manzon Allah ya yi alwala ake ma'iƙilla. Akwai kuma wannan hadisi ta wani ɓangare, ta wani fuska daban. Da ya yi alwala sai ruwan ya bunƙasa, su ma suka yi alwala kuma suka sha ruwan. Akwai wani Sa'id ina tare da su. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wannan alwala, ku tsaya ku ji abin da A'id ibn Amr ya ce. Thumma salla bina Rasulullahi duha. Thumma salla bina Rasulullahi ad-duha. Menene bina? Akwai ta a cikin Alkur'ani? Ina tsammanin akwai wannan kalma. Wakafa bina hasibi ne. Mu salla bina ad-duha. Menene ad-duha? Wata sallah ce duha? Me ka sani game da wannan sallah duha? An ce manzon Allah bai taɓa yin ta ba idan ba da aka kama Makka ba. To amma daga fitowar rana, kamar yadda aka baku bayani, zuwa karkata inuwa ta kalli gabas ta ƙara kuma tsawo, to wannan lokaci kana iya duk wata ibada wadda kake so, ba a hana ka ba. Ina cewa in wani musulmi, in baka da hankali, to ka je ka nemi ilimi. Ga littafi Lisan al-Arab Muhit na Imam Munzir, Ibn Munzir, sifili na 3. Ka je ka buɗe shahi 200 wa 515 ka fara karantawa menene ma'anar duha da ya'u. Suka ce akwai duha, akwai duha, akwai daha. Suka ce ai duha da ya'un min tulu'i shamsi ila an yartafa an-nahar. Tulu'i shamsi, fitowar rana, ila an yartafa an-nahar, har rana ta fito. Wata biyadul shams jiddan, kaga rana ta fito sosai, babu wani abu, balle ma radda babu hazo ko kuma babu girgije. To suna cewa wannan lokaci ƙarfe 10 ne na rana. Ƙarin bayani na Larabawa. Thumma ba'da zalika ad-daha'u ila qarib min nisfin nahar, ila qarib min nisfin nahar.
Ila qarib min nisfin nahar. To, 'yan ra'ayi da saɓani, ku zo mu yi shi. Na iya, na koya. Wannan nisfin nahar menene? Awwala nisfin nahar ko ko ahirin nisfin nahar? Ba da kun ce ba dai akwai dai rikici. Na iya shi, na koya, na sani yadda ake yi. Ba ƙafa ba cinya baya. To in ka ce awwala nisfin nahar ne da kuma ahirin nisfin nahar, kaga akwai bambanci. Da kicin addini nan da ilimi ake shiga wuta, ba da jahilci ba. Wa shams wa duhaha, duhaha naharuha, wa kadhalika qawlu wa duha wal layli idha saja, huwa naharu kulluhu. Dare da rana duka duka, naharu kulluhu, awwal nisfin nahar da awwal nisfin ahirin nahar. Wakila wadduha an-nahar, wakila as-sa'a, as-sa'a min sa'atin nahar, as-sa'a min sa'atin an-nahar. Wani ɗan ƙaramin lokaci daga awoyin rana. Wannan lokaci ba mu san yadda suka sani ba, amma yanzu muna da agogo. Sun san lokacin fitowar rana, amma ba su ce ba awa 1, awa 2, awa 3, awa 4, awa 5, awa 6, ba su sani ba. To sa'a ne daga cikin awoyin nan na nahar, 12 ko 6 ko 3 na farko. Daga safe zuwa karkatar rana tana bisa kanka awa 6, daga nan kuma zuwa faɗuwar rana awa 6. Akwai nisfu min awwalan nahar da nisfu min ahir awwalan nahar. Ba dai larabci ne ba? Kai mutumin ina ne? Ni mutumin Madina ne. Kai mutumin Basra ne. To kowa da kowa yana da yadda yake kalam nashi. So sai a ce wani abu wai akwai ra'ayi, akwai saɓani. Saɓani na ina? Duk ina kake kallo, ba gabas kake kallo ba? Wa duha hina tatlu'u shamsu fayasfu daw'aha, daw'uha ta zama fas, shine ƙarfe 9 ko ƙarfe 10. Huwa idza alatil shamsu ila rub'il sama'i fama ba'ada. Lokacin da kenan ta hito sosai, rubu'i ɗaya bisa huɗun sama'i, kaga kenan awa 1 kenan da minti nawa? Da minti 15. Lokacin da ta fito sai ka da agogo ya zo ka ƙara awa 1 da minti 15 idan awa 6 ne. Misali yanzu fitowar rana 6 da minti ko 19 ne, 7, 8, 9, 10, 11, 12 da minti 19 shine awa 6. Kaga kenan 4 kowane awa 1 kenan da minti 15. Ila rubu'i sama'i, kaga kenan zaka ce kenan ta ƙarfe 9 kenan. Wa duha irtifa'i shamsu a'la. Wa duha maqsura mu'nathati, wannan nahawu ne. Wa dhalika hina tashriqul shamsu, kaga dai kenan tashriqi ta fito lokacin da washtarqul abannan binur rabbika wa qudiya al-amru. Lokacin da fa ake gama hawa Abin nan mai ake kiran shi ishabi. Ishtaraqil abin nan nuru rabbika wa qudiyal amr shine lokacin sallar azhar. Allah sauƙi. Wala qad ra'aytumuhu, a wani hadisi, yatarawwahuna fil duha'i ay qaribun min nisfin nahar, qaribun min nisfin nahar, kusa da nisfin nahar, kamar da 12 rana. To nisfin nahar kuma kana cewa kuma kusa da ƙarfe 10 na rana. Na ce muku rikici ne. Ka san ka iya ruwa shi ne za ka tsira da kanka. Ka iya ruwa shi ne za ka tsira da kanka. Sai Umar ibn Khattab ya ce, adhu bi salati duha, adhu bi salati duha, an baku umarni, ay salluha liwaqtiha wala ta'ahharaha ila irtifa'id duha, wala ta'ahharaha ila irtifa'id duha. Kada ka jinkatar da ita lokacin da rana kenan za ta kai ƙarfe 10. Wa qala adhaitu bi salati duha ay sallaituha fi dhalika alwaqt. To, yan uwana musulmi, ba ku da hujja. Bai da na ce maku ba ku da hankali ne. Ilimi ka manta da shi, hankali ake so. Da Allah, maza Allah ya ce abin da Allah zai fara ɗaukewa daga musulmai don saboda su shiga cikin azaba da wulakanci shine hankali. Idan Allah ya ɗauki masu bayansa hankali, to ba abin da rage sai rayuwar mu ta yanzu. Sallah na Rasulullahi duha, bai taɓa yin sallar duha ba, sallar a wannan lokaci, kuma ana jam'i a nafila. Ba ku da hankali. Ana jam'i a nafila, yaushe aka taɓa yin jam'i a nafila? In ban da lokacin da ya koya masu tarawih, qiyamul layl, an taɓa yin nafila? Ina hankalinku yake? Ba ku ji, ba ku gani, ba ku iya magana? To ƴan uwana musulmi, kamar yadda na ce maku, ba ku da hujja. Sumrat ibn Jundaba ya rubuta wani hadisi mai ban tsoro a lokacin da aka yi sallah ta kamun rana. Inda ya ce, an shadakum ya ayyuhan nas, bai ce ya ayyuhan ladina amanu ba, ya ayyuhan nas gaba ɗaya mu, an shadakum billahi. Ina tuna, ina kira, ina muku tuna, ina kiran ku tuna Allah subhanahu wa ta'ala. In kuntum ta'lamuna, in kuntum ta'lamuna, idan kun kasance, la hawla wala quwwata illa billah. Ku je da madan Allah yake, shi ma kashi yana jin tsoron Allah ya kama shi da hujja, yace shi ba ruwan shi game da abin da aka aiko shi ma. Yace inni qasartu an shay'in min tablighir risalati, la hawla wala quwwata illa billah.
Bai ce risalati ba. In kasartu an shay'in min tabligar risalat rabbi. La hawla wala quwwata. Allah ku ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gwada shi ba ruwan shi, shi ma kanshi ya tabbata kenan abin da yake faɗi gaskiya ne. Ya ce ina ruwan shi, ai akwai Attaura kafin shi. Me Attaura ta ce? Ka bauta ma wani in banda Allah. Me Attaura ta ce? Akwai bambancin gaskiya da ƙarya. To shi fa da ya zo, ku auna shi da abin da ke cikin Attaura, ku manta da Injila. Ku auna shi, me ya zo da shi? Mene ne babban abu a cikin Attaura? Arham, mutunci, soyayya, dangantaka, kar ku yanka ta. Me ya fara yi da ya je Madina? Mu ƴan uwanku ne, ku zo mu zauna lafiya. Amma ku me kuke yi? Ba hankali. Risalati rabbi kama yambagi laha an tablag, an tublaga. Kana ce tablaga ko tublaga? Kama yambagi laha an tublaga. Azza wa jalla lima ahbartumuni dhaka fabalagata risalati rabbi kama yambagi laha an tablaga. Inni qasartu an shay'in min tablighi risalati rabbi azza wa jalla lama ahbartumuni dhaka, wannan to fa ballagata risalati rabbi kama yanbaghi laha an tablaga. Allahu akbar. Haji Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Wallahi kuka ake a cikin zuciya, amma ba da hawaye ba a gani. Wannan munahunci ne. Da Allah ku ji fa yadda abin da ya gaya wa mutane. To shi ba ruwan shi, duk mai ilimi ya fito. Duk mai ilimi ya fito daga Allah subhanahu wa ta'ala. Ka gani kenan wannan tafsiri ne na wannan aya wadda ya ce fa'atu bi kitabin huwa min indillahi ahda minhu ma attabi'uhu in kuntum sadiqin. Ka kawo da littafi wanda ya fi abin da nake gaya muku na Attaura da Injila. Abin da nake gaya muku, ku gama shi da abin da ke cikin Attaura da Injila. To idan kun hito cewa ni Muhammad ba gaskiya nake gaya muku ba, cewa duk wanda bai bi ni ba yana cikin wahala, zai ga wulakanci, har abada ba zai ci gaba ba. Kuma babban abu wanda yake yana gwada cewa ni ne manzo kuma tilas na ku bi ni, ita ce sallah. Yace sallu kama ra'aytumuni usalli. Ku ji abin da kuke ciki fa, mai hankali nake ma magana, ba mai ilimi ba. Ku da ilimin. Wake da wannan littafin duk arewa? Wake da shi? Ba mai shi. Wake da littafin Imam Ahmed? Maybe mutum ɗaya ko biyu. To ba ku da ilimi, amma kuna da hankali. Wa in kuntum ta'lamuna anni balagtu risalati rabbi lama ahbartumuni zaka, wannan sai faqala rajulun nashhadu annaka qad ballagta risalati rabbika wa nasahata li ummatika wa qadaita alladhi alayka. To kufa, to ba ku yi ba. Ba mai cewa wannan abu a cikin mu yanzu duka musulman ko biliyan nawa ne mu. To Wallahi ga abin da nake jiran ku, na ji tsoron ku, ku tsaya abin da Allah subhanahu wa ta'ala ce, ku saurara ku ji.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون. ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون. إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون. ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.
To ‘yan uwana musulmi, da wannan ƙarshen aya ta suratul Nahal, wai Anfal, an sauko ta bayan an kori Bani Isra'ila ba su Madina. Abdullahi ibn Salul, Ubay ibn Salul, Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ya mutu. Ba munafuki, babu Bani Isra'ila. To, da mu Allah yake wannan abu. Kada mu ce mun ji, amma ba mu aikatawa. Inna sharrar dawab inda Allahi, sharrar dawab, babu wata dabba wata fi muna wula, me za a yi, ashtatan, banza, ba ta da wani daraja, shar summu bukumul ladina la yaqilu. Sai Allah ce walau alima Allah fihim khairan la asma'uhum walau asma'uhum la tawallaw. Di ba ku ga cewa kenan Allah kenan ashe ya kuskure kenan da ya halicce ku. Mu koma tauhidi, mu koma saman abin nan lokacin da muke abin nan a cikin aljanna kafin mu sauko. Ku je ku karanta Shifa'il Alil, akwai subject abin nan, babi 22 ko 24, ɗaya ɗaya da ɗaya ɗaya da ɗaya ɗaya da ɗaya, ya gwada cewa kuna cikin kuskure. Ba a cewa ba a fahimci Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba. To, tajibu lillahi wa lirrasul idza da'akum. Ku zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ku saurare shi a lokacin da ya kiraye ku. Wani sahabi yana sallah, sai manzon Allah ya kira shi, sai ki amsa ba. Sai ya ce kai kuskure, ni ne fa manzo. To don Allah ku bi wannan abubuwa, yan uwana musulmi. Ba su abin da gaya muku, ana jin tausan ku. Assalamu alaikum.